Mafarki gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun zo ne za mu faɗa muku kaɗan ko wani abu da muka sani dangane da fassarar mafarki da ruwa, ko in ce ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa na ɗaya daga cikin abubuwan da yake faruwa musamman da damuna ga al'umma, wanda har yana yin ɓarna ga gidaje da sauransu. To ne ta ambaliyar ruwa ɗin tabbas tana da fassara kuma tana da ma'ana a addinin Musulunci. Don haka za mu faɗa muku fassarar mafarki da ambaliyar ruwa. So kana ka yi mafarki, a cikin mafarkin naka ya nuna cewa an yi wani ambaliya a garinku na ruwa, to wannan shi ne. To ambaliya yana kasuwa kashi biyu: akwai ambaliyan da na daɗi ne, misali an yi ambaliyar ruwa ya yi fulful a kogi ba tare da ya fasa gidan kowa ba ko ya shiga gidan kowa ko ya lalata gidan kowa ba. Sannan akwai ambaliyan da in an yi shi zai yi ɓarna, ya rusa gidaje da sauransu. To don haka kowanne yana iya zama fassarar shi daban. To in ka yi mafarki da ambaliyar ruwa ya rusa wato duk gidajen mutane sun rushe, to wannan yana nuna cewa maƙiya za su shigo garinku su kawo hari, ko ‘'yan ta'adda ko wani dai abu mai kama da haka. Amma in ka yi mafarkin ambaliyar na daɗi ne, to yana nuna cewa alkhairi zai samu a wannan damuna naku na bana. Za ku samu alkhairi a damunar ku, sannan za ku samu yalwan kaka a wannan a bigirinku ko garinku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ku manta wannan.